Bismillahirrahmanirrahim. Wa ya san gobe? Babi na shida. Wata hayaniya da suka ji na kunno kai gidan ya saka su yin shiru suna sauraro daga ina take. Guda ce da aka cakuɗa ta da kirari iri-iri haɗe da habaice-habaice. Taka lafiya, taka lafiya uwar gida. Sarautar mata, isasshiyar mace a gidan Aliyu Maitam, ai an ƙi Allah ya so, ƙaryan mahassada ba za su iya da ke ba wallahi. Sama ta yi wa yaro nisa sai dai ya tada kai ya kallo. An buga da ke an barki wallahi yarinya, ko 'yar sarkin Istanbul ce kin fi ƙarfin ta kara da ke, sai dai ta yi iya nata salon ta haƙura. Haka ne ya tabbatar musu masu rakiyar Samira ne. Mama Sadiya suka hana kowa fita har suka ƙaraci shewarsu da shigantakar suka shige da ita. Zuwa wani lokaci kuma sautin sabon kiɗa na kujerar tsakar gida ya karaɗe gidan. Tamkar wani a club. Allah ya kyauta, abin da suka ce kenan. Ƙarfe 9 aka soma kwashe 'yan mata ana mai da su, kafin 9:30 gidanta babu kowa. Kaɗaici ya kama Fadila, tsoro ya cika ta, batta jin sautin komai sai hayaniya da kiɗan 'yan uwan Samira. Zuciyar ta yi rauni sosai, tunanin irin zaman da za ta yi a gidan take. Aliyun ta bai son ta, kishiyarta kuma salon da aka kawo ta da shi ya tabbatar mata ba zaman lafiya ta zo a yi da ita ba. Hawaye ya ɓalle mata, zuciyarta ta karye tamkar ta yi tsalle ta fito saboda zulumi da raɗaɗi da take mata. Hon ɗin motoci ya sake cika gidan. Ta ɗaga kanta ta kalli agogon bango da ke falon, 11 na dare ya nuna mata. Shakka babu ango da abokansa suka shigo, zuciyarta ke gaya mata hakan. Sannu ta ji hayaniyar jama'a na raguwa, hakan ya tabbatar mata ana ɗebe su ne tafiya suke. Ga tarin mamakinta sai ta jiyo muryar Samira na cewa, "Ku gaida gida, na gode, Allah ya huta gajiya. Ina jiran ku gobe da safe, kuma wallahi kada ku yarda sai sun biya ku kuɗin siyan baki." Farida ta jinjina kai tana cewar cikin zuciyarta, lallai ba shakka kowane tsuntsu kukan gidansu yake. Cikin ƙanƙanin lokaci gidan ya sake zama tsit, ba komai a cikinsa sai hasken fitilu da ya gauraye da kukan tsuntsaye da kuma gyare jefi-jefi. Haka ya sake assasa tsoron da ke zuciyar Farida. Ta runtse idanuwanta gam tana ambaton sunayen Allah haɗi da addu'o'in tsari. Sannu a hankali ta ji idanunta da jikinta sun fara nauyi. Gajiyar kwana da kwanaki suka fara sauko mata, ta ji ba ta da buƙatar komai illa kishingiɗa. Ta zame ta dogara gwiwoyin hannunta a kan kujera. Tsananin gajiya ya sa bacci ya ɗauke ta ba ta sani ba. Asuba ta gari amaryar Aliyu. Firgit ta farka kamar an tashe ta ya zame mata jiki tun gida a salatun farko take tashi ta yi ‘yan nafilfilu kafin a salatu na biyu. Daga nan idan ta idar ta yi baccin mintuna, idan tana da lecture ta shiga kicin ta shirya breakfast. Yau ma gajiyar ba ta hana ta tashi ba, sai dai ta saɓa wa lokacin da ta saba tashi. Sai kiran sallah na biyu ta tashi cikin kasala ta miƙe, don har yanzu tana jin nauyin jikinta. Ta yi miƙa haɗi da salati, idanunta suka kai kan wata farar leda babba mai ɗan duhu guda biyu. Tsoro ya ɗarsu a zuciyarta, ta katse miƙar. A saninta sanda za ta kwanta babu leda a gun, to ya aka yi ta samu? Cikin sanda ta isa inda ledar take kamar wadda aka ce za a kama. Sai dai tun kan ta buɗe ledar ƙamshin turarensa da ya ziyarci hancinta, hakan ne ya bata amsar tambayar ta, lallai Aliyu shi ya shigo da ledar. Ta yi mamakin yadda har ya shigo ya fita bata sani ba. Ta buɗe ledar, gasasshiyar kaza ce wadda aka yi wrapping ɗinta guda uku, sai ice cream da ya gama narkewa saboda an ciro shi daga ma'ajiyarsa, sai fresh milk manyan roba har uku, sai yogurt shi ma roba uku. Ta yi ajiyar zuciya ta mayar da kayan. Kasala ta sake kama ta ja da baya ta koma bisa kujera ta zauna tana sheƙar turarensa tamkar yanzu yake a gun. Ta shiga hasashen fuskar Aliyu a cikin wannan awoyin da yake angon mutum biyu, kishi ya ɗarsu a zuciyarta fatanta. Ta daɗe a zaune ta kasa taɓuka komai, sannan ta miƙe ta lalubi corridor ɗin nan, ta zaɓi bedroom ɗaya ta shiga tana alwala tana ƙarewa tsarin toilet ɗin kallo. Tabbas dole Hajiya Gana ta ce kamar ba za a mutu ba. Bayan ta idar da sallah ma tana lazumi ɗakin ta ci gaba da bi da kallo tana yaba irin namijin ƙoƙarin da iyayenta da 'yan uwanta da 'yan uwansu da yayyinsu Ahmad suka yi. Bata kammala ba wani daddaɗan bacci ne ya rinjaye ta, idanunta na bisa ya rinjaye idanunta nan bisa darduman sallar. Hasken rana da ya soma shigowa ta windo yana taɓa fuskar ta shi ya farkar da ita. Da addu'a ta tashi daga barci ta miƙe bakinta ta dubi agogo da ke ajiye kan bedside, ya nuna mata 10:15 na safe. Bata yi mamakin awannin da ta shafe ba tana bacci ba. Toilet ta shiga ta kunna wata heater da ke manne a kusurwar banɗakin. Cikin minti ƙalilan ruwan ya tafasa, ta kunna shower ta daidaita zafin ta.
Ta shige kwamin wanka tsaf ta shirya cikin atamfa mai zanen manyan ganye mai kalolin pink da ja, sai light blue ɗinki da ita atamfar kanta ta yi masifar karɓar ta duk da ba wani makeup ta yi ba. Hoda ce kawai sai man leɓe da kwalli. Ɗinkin ya lafe mata sai ka yi tsammanin fitar gown ce, ɗaurinta ya yi ƙasa wanda ya ba ma gashinta damar kwanciyar bisa dokin wuyanta. Ta fito falo ta kwashe siyayyar jiya ta kai su kicin. Tsayuwa ta yi kallon kicin ɗin tana jinjina kai da ɗan guntun murmushi a kan fuskarta. Ba shakka Ummi ta san tsarinta game da kicin kuma ta san maitar kicin irin nata, don haka ta cika mata shi da dukkan wani nau'i na kayan amfanin kicin. Babu ce kawai babu abin nema ya samu nan ta ɓata lokaci gun tsara shirye-shirye kicin ɗinta yadda take muradi. Tana tsaka da aiki ta jiyo ringing ɗin wayarta wadda ita sam ba ma ta mance da ita. Ta fito tana laluben inda take tsakiyar filalluka ta hango ta, ta sa hannu ta ɗago ta tana duba mai kiran ga. Farida ta gani ta yi ‘yar dariya sannan ta ɗaga haɗi da sallama. Muryar Farida a ƙasa ta amsa. Farida ta ce, "Lafiyar ki ƙalau kuwa?" Ta matsa mata da "Ai dole ki ce min lafiya ƙalau tunda ke na ji muryar ki garau da ke." Fadila da bata fuskance ta ba ta ce, "Kamar ya, wani abu ya faru ne a gida?" Farida ta sake ajiyar zuciya ta ce, "Mubarak ba shi da tausayi Allah sister." Fadila, jiya kada ki so ki ga rashin imanin da ya gwada. Anty Hafiza ta san haka amma ta dinga ɗirka mana magani. Farida ta ɗau haske a zancen nata ta ce, "To Allah ya kyauta, wallahi kin ga na kasa tashi sister," ta faɗa cikin kyama. Muryarta na karyewa. Wani yar Fadila ta ji tausayinta da tsoro suka kama ta ce, "Ai ke likita ce, sai ki kula da kanki, Allah ya ba da lafiya." Ta ce, "Amin, na gode. Ina Aliyu?" "Baya nan." Cikin sauri Farida ce, "Kada dai a ce Samira kika miƙa wa uwar gidan bayan ke aka fara ɗaura aure kuma ke aka fara kaiwa?" Farida cikin son a bar zancen ta ce, "Ban sani ba 'yar jarida, ki je ki fara jinyar kanki tukun, in kin warke sai ki ji amsa." Ta katse wayar, jikinta yayi sanyi sosai. A salabe ta zauna gefen kujera, ashe har fashin matsayinta ma sai da aka mata ita, idan banda yanzu ma bata san ita ce gaba da Samira ba. Ta sa hannayenta biyu ta dafe kanta cikin wani irin yanayi da ta kasa tantance a me take. Ganin ba mafita sa ta koma kicin ta ci gaba da gyare-gyaren, zuciyarta cike fam da tunani. Da azahar baƙi suka soma zuwa mata sallama ɗin don komawa gidajensu. 'Yan Maiduguri ne da 'yan Gombe. Zuwa ƙarfe 3 suka tafi, sai su Ruma Sa'u, Sa'ada, Mina, Rahama da Hafsa, duk cousin ɗinta ne. Rumaisa ta ce, "Wai ke ya ne?" Farida ta kalle ta da alamun tambaya. Sa'ad ta karɓi zancen, "Gidan Farida muka fara zuwa, tana can kwance, Mubarak na ta hidima, amma ke ga ki gungur gungur zur a zaune." Farida ta juya idanunta ta ce, "Lallai yaran nan da yake ta ba su tazarar 'yan kwanaki ta ɗaura, ku ce kawai sa ido ya kawo ku. Shi yasa kuka fito." Dukkansu suka sheƙe da dariya suka ce, "To ai gwara kafin mu wuce mu ga lamura." Sanda ta ce, "To Allah ya ƙara muku himmar sa ido," ta faɗa tana shirin shigewa toilet. Rahama ta ce, "To ai sai ki kira mana angon mu mu gani ko shi aka ɗora wa jinyar." Ta jiyo ta harare ta ce, "Ba ki isa ba kuma kwa ƙarashi zaman gulmar ku tattara 'yan matan ƙafafun ku koma inda kuka fito." Suka sake sheƙe mata da dariya. Ita kuwa ta shige toilet ɗinta tana faɗin a ranta, "Ko ni ban ci arzikin samun ganin shi ba, rabona da ganinsa tun dinner to ni ma haka take. La'asar gidan ba kowa, duk sun yoye sun mata 'yan gyare-gyaren da suka ga ya dace na game da jere da 'yan goge-goge. Suka yi sallama cike da kewa ta bi kowannensu da ɗan ɗasheshen turare. Turaren wuta ta zuba abin turaren wuta lantarki ta daidaita sa ta sa sanyin AC, falon yayi wani daɗi ƙamshi da sanyi. Ɗauke. Turare na musamman da Hajja Gana ta musu da kanta kuma ya tsumu sosai don ya jima a ajiye ta musu tanadinsa, don haka ƙamshin har farfajiyar gidan. Wajen 5 da ta sake gyara fuskar ta feshe jikinta da turaruka, don dama ba daga baya ba Fadila gun ƙamshi ta gabatar da la'asar da kuma da ta kubce mata tana linke sallaya tana ci gaba da jiyo hayaniyar dangin Samira, don tun farkawa ta da safe wajen 10:30 ta fara jin zuwansu. Ta gama ta koma falo ta kama MBC Bollywood tana ta samu Ɗebe mata kewa. Kafin ta kai ga zama kan kujerar ta ji ana knocking ɗin ƙofar ta. Ta nufi ƙofar tana cewa waye, sai dai shiru ba a amsa ba, don haka ta sa hannu ta buɗe idanunta a waje don ganin waye. Subhanallah, ta faɗi a zuciyarta, sai dai bugun zuciyarta ta daɗu sosai fiye da kima. Aliyu ne tsaye a bakin ƙofar, yana sanye cikin wani lallausan farin yadi kal tissue. Yadin na da shara-shara, don hatta farar vest ɗinsa kana iya hangowa. Ɗinkin Yarbawa aka masa, boda iya gwiwa da dogon wando. Yana sanye da baƙin takalmi, idanunsa sanye da farin gilashinsa na ƙa'ida, kansa ba hula sai kwantacciyar sumarsa kamar mai sa mata relaxer, sai dai natural ne haka sumarsa take. Gashin ƙamshin turarensa ke dukan fuskarta. Tsintar muryarsa ta yi yana cewa, Su bar maka a nan ka dinga ɗaukowa kana shigowa da shi." Haka ya sa ta tabbatar ba shi kaɗai ba ne. Ta niyyar yin sauri ta koma ciki don ba hijab a jikinta. Sai dai ta kasa motsawa, ƙafafunta sai jan jiki da ta yi ta rakuɓe a bayan ƙofa. Nasiru ne yake shigo da kayan abinci, duk wani dangin abinci na sha, har ya kammala shigewa da su tsaf. Aliyu na tsaye tsakiyar falon, hannayensa zube cikin aljihunsa, yana facing ƙofar store yayin da ya juya ƙofar shigowa baya. Ta haka Fadila ta morewa kallonsa ba tare da ya sani ba. Ingarman namiji ne wadda siffar ƙarfi ta bayyana a tare da shi. Bayansa kawai ka kalla za ka fassara hakan. Nasiru ya fito yana kaɗa hannayensa, ya ɗan rusuna ya ce, "Yallaɓai, na gama." Yana ƙoƙarin zaro kuɗi a aljihunsa ya ce yauwa. Ya miƙa masa kuɗin ya ce, "Raguna za ka samo guda biyu, ka biya su gyara komai su wanke a can. Ka duba motar zuwa kasuwa ka tafi da ita." "To yallaɓai," ya faɗa yana shirin wucewa. Nasir Aliyu ya kira shi a lalace, ya juyo yana amsa. "Ka biya ta gidan gona su gyara kaji ka taho da su. An gama sa," cewar Nasiru ya fice da sauri. Ya juya ya yi tattaki har zuwa bakin ƙofa. Fadila ta saci kallonsa, sai ta ga hankalinsa na waje. Cikin sanyin jiki da sanyin murya ta ce masa, "Ina wuni?" Ya ɗan kalli sashin da take, ya kau da kai cikin wata dakakkiyar murya ya ce, "Kada ki ƙara zama haka bayan kin san cewa ba ni kaɗai ba ne." In kunne ya ji ta ce to. Har ya sa ƙafarsa a waje ya ɗan dawo da baya ba tare da ya dube ta ba. Ya ce, "Ƙarfe 8 ki same ni a gefe na." "To," ta ce. "Shi kenan, babu abin da kike da buƙata?" ya faɗa yana duba agogon hannunsa. "Babu," ta ce. "Okay, ki duba saman kujerarki akwai." Kawai ya ce ya sa kai ya ƙarasa barin sashin, a ransa yana cewa ta wani laɓe sai ka ce wadda aka kora. Hannayensa harɗe bisa ƙirjinsa yake bin harabar gidan da kallo ko ta ina. Dangin Samira ne, kamar wani sabon biki suke sakewa, ba abin da ake illa aikin dafa abinci da kaɗe-kaɗe. Shi ba wannan ne damuwarsa ba, hayaniyar ce bai so sam ko kaɗan, musamman wannan lokacin da tun daren jiya zuciyarsa ke cunkushe. Lamarin na taɓa ransa sosai, yanayin da ya samu Samira a daren jiya. Tun daren bacci ya ƙaurace idanunsa, ya ja siririn tsaki a ransa ya ce, "Wai duk haka matan suke ne?" Ba shi da mai bashi amsar tambayarsa, don haka ya nufi sashensa. Damuwa ita ta haddasa masa gajiya da kasala. Ya zauna bisa kujera, ya miƙe duka ƙafafunsa kan kujerar ya harɗe su, ya sa hannunsa na dama yana shafa sumar kansa. Tunani ya masa yawa, ya rasa da wanne zai fara. Yana haka ya ji knocking kafin ya ba da izini har ta shigo. Tafiya take tana wani karairaya kamar mai shirin tsinkewa. Ta kafa masa ido tana murmushi, sannan sam ko kusa bata burge shi ba. Hasali ma wani tsanarta da baƙin ciki yake gani. Da baƙinta yake gani. Ta hau kujerar da yake kai kamar za ta koma cikinsa. "Sweet, lafiya? Ina ka shiga tun da ka kawo kayan abinci ka fice?" Ya ɗauke kansa yana ƙoƙarin janye jikinsa ya ce, "Na koma kasuwa." Ta ɗan ɓata fuska ganin yadda yake nuna kamar yana ƙyanƙyamin ta ce, "Haba sweet, wai me ke damun ka? Tun daren jiya fa ma na lura da sauyawar ka. Bayan wannan lokacin mu ne da ya kamata a ce mun more shi. Please kada ka bari wani ɗan ƙanƙanin abu ya tarwatsa mana jin daɗin wannan lokacin da muke daɗe muna tanadin zuwansa. Kada ka lalata mana suitable moment ɗinmu." Kallon da ya watsa mata shi ya firgita ta, ya kira sunanta wata murya da ta ƙara razana ta. "Kin daɗe da wargaza farin cikin wannan lokacin tuntuni da hannunki." Ta ɗan zaro ido cikin duniyanci ta ce, "Kamar ya? Wai me ya faru?" Ganin tana shirin raina masa wayo ya sa ya miƙe gami da jan tsaki ya ce, "Ni zaki ma wa silly question irin wannan?" Ta kama gefen rigarsa tana shirin kucewa da kukan kirsa ta ce, "Don Allah ka gaya min me na maka?" Ransa tafasa yake yi yana suya kawai ya dawo da baya yana huci ya rungumo kanta.
Ya rangaɓo kanta tamkar mai shirin faɗowa kan nata har tana jiyo hucin numfashinsa. Ya ware sexy eyes ɗinsa sosai a kanta waɗanda ba ta san suna da girma ba haka. Muryarsa a shaƙe ce, "You mean baki san kin yi losing virginity ɗinki ba? You did not know you are not a virgin? A ina kika ba da kanki, Samira?" Ya ƙarashe cikin ƙaraji saboda wani kishi da ke sukarsa. Masha Allah, duka duka nan zan dakata, sai ku biyo ni domin jin cigaban labarin. Kar ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.